Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Babban magana. Abdulmalik Tanko, babban wanda ake zargi da kisan Hanifa Abubakar mai shekara 5 a Kano, ya musanta zargin kashe yarinyar. BBC Hausa ta ruwaito wato makomar shari'ar Abdulmalik Tanko bisa zarginsa da kashe Hanifa, a inda ƙarshen shari'ar ta kai ga ya wato ainihin musa kisan Hanifa. Idan ba a manta ba, gwamnatin Kano ta ba shi daman ya samu lauyan da zai iya kare kansa bisa wannan zargi da ake masa bayan tuhume-tuhumen da aka masa a baya. Mutumin da wanda ake zargi da sace Hanifa tare da kashe ta ya musanta zargin da aka karanto masa shi da wasu mutane biyu a kotu yayin da ake ci gaba da shari'ar a yau Litinin. Kazalika Abdulmalik Tanko da Hamish Hashimu sun musanta zargin garkuwa da Hanifa da kuma bata guba, kuma tare da haɗi da birne gawarta a wata farfajiyar makaranta, kamar yadda aka gansu a bidiyo suna bayyana hakan tare da amsa laifin nasu. Sai dai sun amsa zargi ɗaya daga cikin uku da aka karanto musu, wanda shine na haɗa baki da mutane wajen ƙoƙarin ganin an yi garkuwa da Hanifan, amma batun kisan sun musanta haka. Ita ma Fatima, wadda ake zargi, wadda ke cikin waɗanda ake zargin, ta musanta zargin da aka karanto mata na rubuta wasiƙa ga iyayen Hanifa cewa ana buƙatar kuɗin fansa naira miliyan 6 a madadin Abdulmalik Tanko. Daga baya hakanan Fatima ta musanta duk zarge-zargen da ake mata akan wannan badakala. A zaman da aka yi ranar 7 ga watan Fabrairu, waɗanda ake zargin suka nemi gwamnati ta ba su lauyan da zai ba su kariya bisa zargin da ake musu da wato ainihin sace Hanifa haɗi da wato ainihin kashe ta. Barista ML Usman daga ƙungiyar Legal Aid da Barista PA Ademakun ke kare mutanen. Wato wayannan sunan baristocin da suke kare wato su Abdulmalik Tanko bisa zargin kashe Hanifa. Lauyan gwamnati ƙarƙashin jagorancin kwamishinan shari'a Barista Musa Lawan sun nemi kotu ta ba da damar kawo shaidunsu a zaman na gaba. Mai shari'a Suleiman na Abba ya ɗage zaman kotu zuwa 2 ga wata da 3 ga watan Maris mai zuwa don sauraron shaidu. Wannan shine halin da ake ciki dangane da zaman shari'a da aka yi da Abdulmalik Tanko a wannan sati. Shin ‘yan uwa masu kallon mu da ko kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, kuna ganin irin wannan abin zai iya kawo ɗa mai ido bisa yadda aka ga sun gaskata wato ainihin abin da ake zargin su a farko, daga baya kuma suka musanta? Ko shin me yasa suka wato amsa laifin su a farko, a yanzu kuma suka musanta laifin? Mutane sun daɗe suna koka dangane da irin wannan sauye-sauye, bayan da a nuno mutum a bidiyo yana amsa laifin nasa ba tare da an tilasta shi ba, daga baya kuma ya zo ya musanta zargin. Ko shin me ke kawo haka? Shin irin wannan zai iya kama ƙasar mu ci gaba? Shin irin wannan zai iya sa a samu mafita da kuma tsirar rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu? Ya kamata al'ummar musulmi mu dage mu ga mun tashi tsaye wajen ganin mun kawo ƙarshen irin wa'innan cin zarafi da rainin hankali da 'yan ta'adda suke ma al'ummar musulmi a faɗin wannan ƙasa. Ƙirƙiri za a nuna mutum ya amsa laifinsa, amma cikin kwana 2 zuwa 3 zai musanta. Ko shi sun zaɓi wato hukuncin duniya bisa hukuncin lahira ne? Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu, ya tsare mutuncin zuriyarmu baki ɗaya. Bari mu baku da wannan sako.
Wato na halicci sama da ƙasa, babu wanda ya taimaka mun. Yanzu abincin da zaka ci ne sai an taimaka mun in baka ka samu? To, babban problem ɗin da muke da shi shine malam ya taɓo wajen bokaye. Kusan ni inda ni na yi lecture ɗin da gaba ɗaya a kan zan yi shi. Saboda za ka yi mamaki ta yadda ake sace mutane, yadda ake sace kuɗi a banki. Yau ba a sace kuɗi, mutanen ake sacewa. Bari in tuna muku abin da kuka sani.
Duk wanda ya ɗauki ɗansa ya kai shi makaranta ya kyautata tsammanin cewa wannan malamin zai riƙe mishi amana ɗansa. Amma abin mamaki, wannan malamin shi zai kashe ɗan ya kuma yi demanding a bashi kuɗi. Kuna da labarin abin da ya faru a Ogun State, inda samari suka gayyato budurwansu. Ai duk wanda ya ce wa yarinya yana son ta, ta ɗauka cewa kai, in fact, menene ake magana, menene soyayya ko kuma abokantaka? Kun san definition ɗin shi? Ma'anan soyayya kun sani? Ma'anan soyayya shine ka ɗauki mabuɗin zuciyarka ka ba wa masoyinka ya buɗe zuciyarka ya gani me ke cikin zuciyarka. Wannan shi ake kira aboki. Malam abokina ne, duk ta'asan da naje zan ce mishi, "Malam, ga abin da nayi, ga abin da nayi, amma kar ka gaya wa kowa." Ban ɗauki mabuɗin zuciyata na bashi ba? Sannan a ce shi malam shine zai kashe ni. To abin da suka yi wa yarinyar nan kenan. Kuna da labarin abin da ya faru a Jos, abin da ya faru a Maiduguri? Duka wayannan abubuwa abun ban tsoro ne. Kuna da labarin abin da ya faru a Zamfara, inda aka kama wani, shi aikin shi ya kashe mutane, ya cire hanjin ya kai wa wani alhaji. Shi hanjin mutumin kawai, idan ya kashe shi, hanjin kawai ke cirewa ya kai wa wancan. Nawa ake bashi? Wai 500,000. To meye ne wancan mutumin yake yi da hanjin mutanen nan? Tsafi ne, kai ka sani. Yau ya kai ga cewa bokaye sun sa mutane shirkar da ko lokacin Annabi Ludu ba a yi wannan ba. Na sha gaya muku a masallacin nan, na sha gaya wa mutane inda nake lecture cewa wani ya gaya mun cewa karuwa ta bar karuwanci saboda ta ga abin da bata taba gani ba a rayuwanta. An kira ta, an ce mata za a biya ta kuɗi, ga abin da za a biya ta. Ganin kuɗin da za a biya ta, ta ce ta yadda. Kuma sai aka ce ta dubura za a mata. Ganin kuɗin ta ce ta yadda. Da ta je ta same su guda biyu, wannan ya hau kanta, wannan ya hau wanda ya hau kanta. At the same time ana yin wannan abu. Ko lokacin Annabi Ludu ba yi wannan ba. Wallahi, wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba don addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kife mu za yi. Amma duk ɗan iskan da ya tashi, ba wanda yake duba laifin shi sai wani can daban, ba laifin shi shi kanshi ba. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kai ka taba tunanin cewa ga laifuffukanka, ga cin amanar da kake wa mutane, ga ƙaryar da kake wa mutane, ga cin amanar da kake wa mutane, ga yaudarar da kake wa mutane, ga ha'incin da kake wa mutane? Ka taba tuna wannan? Kullum sai dai ka dubi wani, baka duban kanka. To duka ku sani cewa in conclusion ga wannan wa'azi, Namangi yake cewa, ka shi ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ta karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa, yanzu me ya fi kyau gare ka in ba farali da nafila ba? Wannan kan da ka gani ɗan nan, in aka sa ka a kabari, tsutsa suka cinye jikin, gangan ƙwaƙwalwanka zai zamo kaman gidansu ne inda suke shiga su ɗan huta su koma su sake cin sauran jikin. Saboda shi ne tukunyan da suke kaman gida nasu. Me za ka yi tunƙaho a kai? Nawa kake da shi? Malamai nawa suka bar duniya? Kai, don girman Allah, ka je kabari, kaburbura, za ka samu ga Chief Justice of the Federation, ga Inspector General of Police, ga shugaban malamai na ƙasa, Ga shugaban limamai na ƙasa, ga shugaban 'yan iska na ƙasa, ga shugaban 'yan daba na ƙasa, duka suna kwance a wannan wurin. Wuri ne ba sai an saya ba. Sannan ka tuna, duk ran da ka kwanta a kabari, daren farko shine daren da ba za ka tashi ba sai ran da aka kira sallah. Waye?